Kaɗai aka yi ta murna da shewa, har ma da kaɗe-kaɗe da raye-raye, don nuna godiya ga gwamnatin jihar Borno wajen kammala horas da malaman firamare guda 1,109 daga cikin 1,230 da suka fara wannan shirin horaswan zango na uku. Wannan taron kammala horon ya gudana ne a cibiyar ilimi ta jami'ar jihar Borno, wato Bosso, a tsohuwar kwalejin ilimi ta Sir Kashim Ibrahim a ranar Litinin 23 ga watan Disamban 2024. Gwamnatin ta bayyana cewa dukkan malamai da suka ci jarrabawar suna da damar ci gaba da koyarwa, amma waɗanda suka gaza za a tura su su yi wa gwamnatin hidima a ƙananan hukumomi.
If 1,100 out of the 1,230 of you, 1,109 will pass, it's 94% success rate. So it means you have the knowledge. What you lack is the seriousness. So we want you to be serious.
Wasu daga cikin malaman da suka amfana sun bayyana yadda wannan horaswan ta inganta kwarewarsu, a inda suke cewa su kam kakarsu ta yanke saƙa. Malam Ahmad Muhammad malami ne daga ƙaramar hukumar Jere, ga abin da yake cewa.
Amma yanzu da yake mun samu horo, to in Allah ya za mu dinga koyarwa kamar yadda ya kamata, kuma ba za mu ba wa gwamnati kunya ba. E, yanzu ina jin kaina kamar wanda ya je London ya je ya karatu ya dawo.
Ita ma Malama Rina Tukafi daga ƙaramar hukumar MMC ta yi bayanin yadda horaswan ya kasance mata.
A gaskiya na ji daɗin, is a challenge a cikin rayuwar malamai gaba ɗaya. Because abubuwan da ba mu sani ba, abubuwan da muka manta gaba ɗaya mun yi refreshing nasu. Yanzu a haka ɗin muna gani kamar masters ne muka gama, ba training na 3 months kawai ba.
Shugabannin ƙananan hukumomin Jere da Dambuwa sun yaba wa Gwamna Zulum bisa gagarumin ƙoƙarinsa na inganta harkar ilimi a jihar Borno.
So mun gode wa Allah, mata insha Allah suna nan da yawa, kuma insha Allah za su yi putting on the best. Mun gode wa His Excellency Professor Babagana Umara Zulum da ya bamu opportunity mu mata da mu yi giving in best mu, kuma insha Allah our best will be seen a educational sector insha Allah.
Abu ne wanda an sani mai girman Professor Babagana Umara Zulum in yayi abu baya magana biyu, kuma especially minimum wage an yi amenu, kuma mutane da dama sun fara enjoying. Kuma mu local government chairman, kowa ya sani da we are even ready. Mutum in har ma kaga bai yi enjoying din minimum wage nashi ba, to bai qualified ba ne.
A nasa jawabin, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Borno, Profesa Bulama Kagu, ya ja hankalin malamai da su tabbatar da amfani da ƙwarewar da suka samu ta yadda ya kamata.
Babu shakka wayannan sun riga sun samu training wanda ya dace, kuma insha Allah za su koma wato makarantunsu da ajijuwansu da wayannan ilimin da aka ba su sabo. Kuma muna tsammani cewa insha Allah wato term namu mai zuwa na za su fara, za su koma wajen bakin aikin su, kuma ba za mu bar su ba. Sun gaya mana lokacin da muka muna wannan biki ɗin nan, mun gaya musu cewa tunda sun samu wannan ilimin nan, su koma wato classes nasu, mu ga cewa an samu ci gaba a wajen, musamman a wajen fannin karatu na yara.
Mahalarta taron sun yaba wa wannan horon, inda suka yi kira wa gwamnatin jihar da ta faɗaɗa wannan dama ga sauran malaman da suka ci jarrabawar gwajin amma ba su samu damar horaswan ba.
Insha Allah, kamar mu education secretary 27 ɗin nan, mun daure belt mu na ganin cewa an samu abin da ake so bi iznillahi ta'ala. Monitoring and evaluation, muna da motoci, ka gansu. Muna da golf mu, muna da Hilux mu. Ba lungun da za mu ce motar mu ba za ta iya shiga ba bi iznillahi, kuma in Allah ya da za mu yi abin da ake so.
Wannan taro ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da shugaban jami'ar jiha ta Bosso, Professor Babagana Gutti, shugaban NSC na jihar Borno da kuma shugaban malamai na NUT na jihar Borno, Comrade Garba Zali.
Alhamdulillah, abin da muke gani dai yanzu kam sai godiya. Dalili kuwa shine in ka duba yanayin wannan abun, asalin gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari, malamin kuma sun ba da haɗin kai. Wanda suka fito a media su tura albashi 7,000, albashi 8,000, albashi 9,000 nan, duk mun sani cewa wayannan mutanen fa ba employment na gwamnati ba ne. Mutane ne wanda suka saya wannan aiki din a hannun tsofin education secretaries. To amma yanzu haka alhamdulillah, tunda an tantance, yanzu an yi wa kowa test, da aka gama musu test, kuma yanzu haka nan an ba wanda suka gama an ba su minimum wage. Kaga ba mu da wani abu sai godiya abin da sauran mana.
Wannan horaswan ta zama wata alama ce ta gyara ilimin a jihar Borno, inda gwamna Babagana Umara Zulum ke ci gaba da ɗaukar matakai na musamman wajen inganta rayuwar malamai da ɗalibai.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Ƙarshen rahoton kenan.